Waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Zan ba wa Malam Adam Ashaka ya ɗan yi jawabi a taƙaice abin da ya kawo shi Kano, sannan kuma daga baya mu ji shi irin jawabin da malam zai. Malam Adam.
Alhamdulillah, kamar yadda Malam Aisar ya yi bayani game da abubuwan da suka faru tsakanina da malam, bayan faruwan wannan abubuwan, da yawa daga cikin malamai sun kira ni a waya, suka nuna min abun da na yi ba daidai ba ne kuma kuskure ne. Kuma da suka min bayani, kuma ni ma na fahimci gaskiya abun da na yin kuskuren ne. So lokacin na yi bidiyo, bayan na goge wannan bidiyon a page ɗina na Facebook da TikTok, na yi bidiyo na bawa malam haƙuri. So kuma duk da haka na ga haƙurin da na bashi a social media ma bai yi ba, tunda Allah Ubangiji ya sa na shigo Kano, muka yi magana da Malam Aisar, na ce to zan zo in kawo malam ziyara, sannan kuma in ƙara ba wa malam haƙuri da shi da masoyan shi akan maganganun da na faɗa. Sannan kuma na nemi afuwan malam akan wata kalman da ya amfani da ita a kaina. So alhamdulillahi, kafin ma na nemi afuwan malam, malam ya ce ya riga ya yafi wannan magana. So saboda haka ina ƙara bawa malam da kuma magoya bayan malam, kuma in ce da dukan yan uwa musulmai akan abun da ya faru. Kuma insha Allahu ba ma malam kawai ba, in Allah yadda, kamar yadda malamai suka min nasiha, in Allah yadda ba ma malam kawai ba, nan gaba makamancin irin wannan ba zai ƙara faruwa ma akan kowane malami ba nan gaba insha Allahu. Assalamu alaikum.
To masha Allah, bayan wannan jawabi mai ban ƙaye daga bakin Malam Adam Ashaka, shi kan shi malam ya ɗan yi tsinkaye ga wasu daga cikin videos ɗin Malam Adam na da'awa, da ke shi mutum ne zakakuri da yake zuwa lunguna da sakunan wannan ƙasa tamu, jihohi daban-daban, yakan je kan yi wa'azi na maguzawa. Sannan bayan nan gurin kuma yakan participating gurin tattaunawa da kiristoci da malamansu akan abin da ke ya shafi fannin comparative religion, yana kalubalantar su. To hakan sai ba malam sha'awar cewa a wadda dan uwa ne abokin dawa, illa dai ko yana buƙatar guidance da kuma support. Da kuma malam shi ma ya alƙawarin cewa insha Allah zai taimaka wa Malam Adam Ashaka gurin haɗa shi da 'yan uwa da suka yi fice a wannan fannin, da kuma monitoring yanayin da'awarsa, da kuma ba shi shawarwari akan yadda zai inganta abubuwansa. So kuma akwai alƙawarka da malam da bishara da yi ga shi Malam Adam Ashaka, wanda shi ma za mu ji bayani takaitacce daga bakin Malam Ashaka.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To da farko dai Malam Adam Ashaka, muna maka barka da zuwa wannan makaranta tamu ta Darus Sunan Nabawiyya Foundation, wanda mun kafa ta shekaru domin karantawa da ilmantarwa da aikin da'awa. Kuma kai ma ka gani muna da makaranta na Zamzam Islamic College wanda yara suke haddan Alkur'ani, kuma Allah ya taimake mu da kafa ta zuwa yanzu yara da yawa sun yi haddan Qur'ani, sun yi karatun boko, sun tafi jami'o'i suna karanta fannoni daban-daban. To kuma da kuma su yan uwa da muke aikin da'awa da su ƙarƙashin wannan foundation namu, wanda na maka bayani, insha Allahu za mu ci gaba da aiki tare da kai. Kuma duk abin da ya faru ina ga watakila Allah ya kaddara haka ne domin watakila ma din a samu damammaki. To da haka ni duk abin da ya faru ɗin nan na yafe, kai ma kuma akwai wasu abubuwa da aka yi maka wanda ba su dace ba, kai ma kai afuwa ka yafe domin dai mu samu mu tafi gaba ɗaya. Sannan kuma kamar yadda kowa ya san manhaji na, ban ma saba ma yadda amsa ga abubuwa ba, wani ma bai taba ji ba. Nakan yi ƙoƙari ko da abu ya mun ciwo ko ya mun zafi na daure, sai in koma gefen addu'a ce, ya Allah, idan abin da wannan bawan Allah ya faɗa a kaina haka ne, to Allah ka taimake ni in gyara. Idan kuma shine bai gane ba, to Allah ka sa ya gane. Idan kuma wato da ganganye, to Allah ka yafe masa. To haka kuma idan yabo ne aka yi mu, mafi yawa nakan ce, Allah kai ka fi ni sanin mutum fiye da abin da yake, kamar da suna baka yake cewa Allahumma ja'alni khayran mimma yadhunnun wa ghafir li ma la ya'lamun. Ka gani, wala tu'akhizni bima yaqulun. Yace Allah kada ka kama ni da abin da mutane suke faɗa a kaina na ziga ko na kaza. Waj'alni khayran mimma yazunnun, kuma kamar da ni fiye da yadda suke tsammani na. Wala tu'akhizni bima yaqulun, kuma kada ka kama ni da abin da suke faɗa. Wa ghafir li ma la ya'lamun, sannan abin da ba sani ba game da halaye na munana, to kai Allah ka fi su sani, Allah ka yafe mu.
Don na ga wannan ɗabi'ar ita ya kamata mu yi maintaining ɗinta. To ni kaina ban so na yi magana har ta yi zurfi haka ba. To amma ka so wasu lokutan mutum yakan ji zafin wasu abubuwa, sai kuma wajen ba da amsa a samu irin wannan. Saboda haka ina tabbatar maka babu wani abu yan tsakanina da kai sai alheri. Duk wani abin ne ma na wanke zuciyata, kai ma ka wanke zuciyarka. Kuma na ji daɗi da malamai da yawa suka gaya min game da kai cewa kana ƙoƙarin aikin da'awa bayan ka bar aikin soja. Ni na ɗauka har yanzu kai sojan ne ai. Bisa na ce ka tafi Sambisa. To amma yanzu Sambisan da'awa ne za ka tafi.